Buƙatuwa zuwa ga tarbiyya. In aka ce tarbiyya, wasu na tsuke tunaninsu kamar yaro ne za a yi mai faɗa. To haka ne, amma tarbiyya, faɗin darasin tarbiyya ya wuce inda kake zato kuma ya wuce inda kake tsammani. Muna gane wannan? Hatta waɗanda suke ƙoƙarin karantar da addini su ma suna buƙatar mai su yi akan tarbiyya. Babban gata da Allah zai yi maka ya zama kana da waɗanda suke tsawata maka, kuma ko da kai malami ne mai wa'azi, ba don ka zama mai wa'azi ka zama shikenan ba. Idan ya zama na ba ka da mai tsawata ma, musamman matashi, to za ka yi ta ganin rashin daidai. Muna gane wannan ko? Ɗazu nake kallon wani clip wanda ya bani sha'awa dangane da ɗan saɓani da ake samu tsakanin iyalan marigayi Sheikh Albani da kuma wasu ɓangare na maluma ɗalibansa masu karantarwa. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa, Malam Abdulhalim, ya fito ya yi wasu kausasan maganganu bayan shi ma an mai maganganun da bai ji daɗi ba. To amma abin da ya bani sha'awa, ɗazuna nake kallon kilif da ya fito yake ba da haƙuri da kuma janye maganganun da ya faɗa wanda ba daidai ba, domin kullukum khata'un. Muna gane wannan ko? Yana yi a hankali, wata rana zai zama dattijo, ya iya yin abin da ya dace, ya zamanto al'amura sun miƙe. Amma dole yana yaro a same shi da me? A same shi da kurakurai. Yaron. Mun gane wannan jama'a? Tunda yaron ne dole a same da kurakurai. Sannan ba daidai ba ne mai ta suka shi. A'a, ai nasara ce muka samu mu ahlus sunna, a ce ɗaya daga cikin malamanmu ya koma ga Allah, ga wani ɗansa yana ƙoƙarin zama irinsa. Wannan ba alkhairi ba ne? Akwai abin da muke nema da ya wuce haka ne? Don haka wannan ɗan uwa da ya fito ya masa nasiha, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma shi da aka yi wa nasiha ya karɓa, Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suke ƙoƙarin rura wutar rikici ko rashin fahimta a tsakanin al'umma, muna kira gare su da su ji tsoron Allah. Babu wanda baya daidai kuma babu wanda baya kuskure. Muna gane wannan ko? Kuma a samu wani wanda zai gaya maka in ka yi wani abu yana ganin ba haka ba ne, ya fito ya gaya maka, to ya taimake ka. Kaga da wannan zan yi jinjinawa ta musamman ga ɗaya daga cikin malamanmu kuma shugaba sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa na ƙasa, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi. Ko ɗaya daga cikin malumanmu, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ba su kaɗai ba, har da wasu malamai, to amma musamman waɗannan mutum biyu, Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ina keɓe su da godiya ta musamman da ‘yan uwantaka. Za a ga kwanan nan cikin fushi na yi maganganu a kan gwamnanmu na jihar Kaduna da kuma yadda aka samu cin amana, wanda ita ce fahimtata. Mun gane wannan? Fahimtata haka take, haka nake kallo. Shi yasa na faɗi haka ɗin. Musamman kuma na fi jin zafin masu rigan malinta. A waye gari kana malamin addini kuma an taimake ka, ka dawo kana yin abin da bai dace ba. To amma bayan wannan maganar da na yi ta isa ga waɗannan malamai guda biyu, musamman Sheikh Kabiru Haruna Gombe da kuma shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wato sun tabbatar min da wasu gaɓoɓi waɗanda ban fahimci abin akan daidai ba, cewa na fahimci abin da ba haka yake ba. Daga cikin waɗannan gaɓoɓi guda biyu akwai gaɓar cewa shi gwamna Uba Sani ya tura Malam Nasiru cikin prison. To suna tabbatarwa cewa aiki ne da ya fi ƙarfinsa, domin abu ne daga sama, shi ma babu abin da ya iya. Wannan shine fahimtar waɗannan malamai. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, cewa jihar cin amana. To kamata yayi kar a ce jihar cin amana, sai dai a ce jihar da aka ci amana. Ala kulli hal, ni abin da nake roƙon Allah ta'ala da shi gwamna Nasiru El Rufa'i, tsohon gwamna, da shi gwamna Uba Sani, yadda ake samun masu ƙoƙarin sulhunta su, muna roƙon Allah ta'ala ya sulhunta su, kuma Allah ya haɗa kansu. Domin haɗin kan gwamnonin namu ko shugabannin namu ya fi kawo ci gaba ga jihar mu akan a ce suna faɗa. Yana daga cikin abin da za ka yi wa jihar Kebbi, wato ka jinjina wa jihar Kebbi. Duk wani program da ake yi za ka ga gwamna da duk gwamnonin da suka riga shi yin gwamna ga su zaune. Babu yawan rigingimu. Yawan rigingimu tsakanin shugabanni masifa ce, su kuma wasu da wannan suke cin abinci. Domin addu'an mu kullum shine waɗannan shugabanni Allah ya haɗa kansu, su dawo su yi aiki tare, ya fi zama alkhairi ga jihar da al'ummar jihar akan a ce suna faɗa ba dare ba rana. Babu ko shakka duk wanda ya kalli ƙasar nan ya dai san cewa talaka baya jin daɗi. Kuma koya kake ganin laifin shugaban ƙasa Bola Tinubu, wallahi sai ka ga laifin gwamnoni. Ka je ka bincika irin maƙudan kuɗin da ake ba gwamnoni da yadda suka bar al'ummarsu da yunwa da talauci. Gwamnoni, irin abin da ake ba su da yadda suka ƙyale al'ummarsu cikin yunwa da talauci. Kamar da yadda suke faɗa, ba a taɓa samun gwamnatin da ke ba gwamnoni kuɗi ba irin wannan. Kama ina kuɗin? Al'umma tana cikin yunwa. Yau talaka bai cin biredi, biredi fa sai ta ɗauro. Wani sai ya wata guda wallahi bai sha shayi ba. Wallahi ana shan wahala a ƙasar. Muna roƙon Allah ta'ala ya ne kawo mana mafita akan irin wannan yanayi da muka shiga. Kuma wani abu, ko ɗazu wani ya kira ni daga Aliero. Aliero tana wani abin nan ne, jihar Kebbi. Bayan ya yi maganganun da ya faɗa, yana son kamar ni in faɗa mai wa nake ganin ya dace a zaɓa a shugaban ƙasa. Da yawan ku kuna kiran mu akan wannan. Ba mu da wani zaɓi, dan ba wani ɗan takara da zaka gani ka ce madalla. Tsakani ga Allah, ni fahimta take, sai dai wani ya fi wani. Duk inda mutum biyu suka haɗu sai wani ya fi wani, ko yaya ne. Amma tsakani ga Allah, kwanan nan na yi wani tsokaci, wasu ma sun kira ni. Shi ma Atikun yana da laifi, ba shi ne ɗan takarar ba. Aƙalla ƙasar nan sama da mutum miliyan 6 suka zaɓe. Ku je ku duba ƙuri'un da ya samu, sama da mutum miliyan 6. Amma yunwa ake a ƙasa, ana shan wahala. Yana da wahala ka nuna inda ya taimaki al'umma. Wannan shine matsalar ɗan siyasa. Amma yanzu tunda an zo zaɓe, kaga za su fito da kuɗi. Kaga ba haka ya kamata ba. Idan ka taimaki mutanenka, ba sai ka musu kamfen ba. Ba san ko kun bayyance ni ba. Lokacin da al'umma kake cikin wahala, ka fidda abin da Allah ya baka na sarari ka taimake su, lokacin da zaka zo nema ba sai ka ba su kuɗi ba. Amma kaga shi ma bai yi abin da ya kamata ba. Kun ba mu ganin wani abin da yayi, ko dai ba mu san yayi ba, kila yayi, amma dai wa ma shahidna illa bima alimna. Jama'a, muna gane wannan? To idan ya zamana haka shi ma yake, to kila irin wannan maimaitawa za a yi. Allah shine mafi sani. Amma dai ni ko da za abin da na gaya mai, na ce ka je kai istikara, wanda ka ga yafi ma ka zaɓa. Amma dai ni ban ga wani ɗan takara ba wanda zai iya fidda ƙasar nan daga wannan hali da take ciki a zahiri. Tsakani na ga Allah, fahimta take. Saboda dukkan su ba ruwansu da addini, ba koransu da al'umma, haka suke. To kaji, kamata ya a ce lokacin da al'ummarka take shan wahala, idan kana da abin da za ka taimake su, ka taimake su. Jama'a, muna gane wannan? Amma ba a yi, da yawa ba a yi. A nan za ka yaba ma wani sanata can a Zamfara, Abdulaziz Yari, Sanata Abdulaziz Yari. Ko ba komi azumi sai ya ba da tirela abinci sama da tirela 700, ko bana sama da tirela 700. Alal aƙalli talaka zai ɗan samu ko na kwana ɗaya ci. Sauran suna haka ne? Ba su cika yi ba, ko suna yi dai babu yawa.
Shi ɗin da ya Abdulaziz Yari, shi muke jin ana yaba ma Abdulaziz Yari, sai ya fidda zakka miliyan 5-5, miliyan 10-10, miliyan 1-1, a ba mutane adadi mai yawa. Idan da sauran suna haka, za a samu sauƙi ai. Kuma ko kwanan nan Abdulaziz Yari ɗin ya kai taki Zamfara tirela tirela, takin 50,000, a ce a saida wa talaka 20,000. Wannan duk ba taimako ba ne? Idan wannan ya taimaka, wancan ya taimaka, wancan ya taimaka, za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Za a samu. To da wannan muke yaba wa shi Sanata Abdulaziz Yari. Muna kuma kira ga sauran da su tausaya wa al'umma. Al'umma tana cikin yunwa, kuma kullum suna koka mana. Ko ɗazu wani ya yanzu nan zan sa muku sautin shi kuji, wallahi ba daɗi. Akan yunwa irin haka kullum a wayanmu. Wannan ma wanda yake last nake magana da shi, bawan Allah ne wanda yake mai ƙoƙarin nema, har tifa bi gare shi. Wata rana yana gyaran mota, daga ya je ya siyo kayan gyara, da shi da mai mashin ɗin mota ta bige su a nan wajen Mufafe. Aka taka mai ƙashin baya. Tun daga lokacin sai da dukiyar da ya mallaka ta ƙare kakaf, ya koma baya da kokobo. Gidan da yake zama ma sai da ya sayar ya koma garinsu. Yanzu ya koma a kwance yake wuri ɗaya, nan yake kwance bai tashi. To abincin da zai ci a kwancen ma babu, sai dai yayo voice. Irin waɗannan mutanen, wallahi jama'a, ban san adadinsu ba. Dole ne mu damu, saboda al'umma kusan duk wanda ya taso yana ganin cewa za ka kai kukan shi inda za a taimake shi. Ina baƙin cikin halin da al'ummarmu take ciki na talauci a ƙasar nan da muguwar yunwa, musamman tafiyar mu aikin haji da na ga yadda ƙasar Saudiya take, abinci baya cikin ƙalubale. Duk wanda kaga yana zagin shugaba a Saudiya, ni a fahimta ta sai dai bambancin aƙida. A dai Saudiya to gwamnati bata bar wa talaka ƙofar da zai zagi gwamnati ba ko guda ɗaya. Ba ka da lafiya, da ka kira waya za a zo a ɗauke ka har gida a kai ka asibiti. Yaron kai wanka ya fito ƙofar gida, a ɗauka a mota a kai ma shi makaranta, a ɗauko a dawo maka da shi gida. Idan yau ko saɓani muke ni da kai, inda aka kira lamban nan 911 ɗin nan, za ka ga motar 'yan sanda sama da 20 sun taru a wurin. Kowa yana zaune lafiya, abinci akwai, ruwa akwai, wuta ko ba a magana. Yadda na je da power bank haka na dawo da shi. To ba ɗauke wuta ne ta kayan shi. Saboda Allah, yanzu wace hujja talaka gare da zai ce gwamnati ta cutar da shi? Amma mu ba haka ba ne, al'umma tana shan wahala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin wannan hali da ake ciki. Ba mu ce shugabanni ba su da alheri ba, amma halin da al'umma suke a ciki ba ƙaramin magana ba ce. Daga ƙarshe, abin da zan rufe da shi shine maganar wata baiwa Allah, kuma ba ina faɗin wannan dan a zage ta ba ne. Na san da yawan ku kun ga wannan maganar, ba abin mamaki ba ne. Ba hoton nake so a kalla ba. Da yawan ku na san ƙila kun ga wannan maganar. Abin da take faɗa shine wasu na auren mata huɗu. Kaga mu ke da ko? A mu ne bana. Wasu na auren mata huɗu, ɗaya kenan, su haifi ‘ya'ya 40. Kaga mu kenan. A to ni ba 42 ma na haifa ba? Kaga da ni take, ko ba haka ba? Ko da ba kai tsaye ba. Take cewa rashin kulawa da yaran sai a kai yaran wurin almajiranci. Kalmar da ta amfani da ita, sai a kai yaran wurin almajiranci, sai yaran su zama 'yan ta'adda. Wai yaran sai su zama 'yan ta'adda. Maganganun wannan baiwa Allah suna da matuƙa haɗari. Kowace gaba tana da nata haɗari, amma bari in fara da gaba ta ƙarshe. Almajirai ba su ba ne 'yan ta'adda.
Almajirai ba su ne 'yan ta'adda ba. Almajirai makaranta Alƙur'ani ne. Mun gane wannan? Ka san da haka. Amma dai bara, ba na goyon bayan bara har abada. Amma almajirai ba 'yan ta'adda ba ne. Yana da kyau wannan yarinyar ta san haka. Almajirai ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba sa ta'addanci, kuma ba a koyon ta'addanci a makarantar allo. Magana ta tsakani ga Allah, wannan shi ne adalci. To amma wannan bara, to babu ko shakka wannan bara ta haifar ma yankinmu da matsaloli da dama. Da wannan muke kira ga iyaye, kowa ya yi ƙoƙari iyayensa wajen ganin ya ɗauki nauyin 'ya'yansa. Muna ganewa? Kowa ya tsaya ya ɗau nauyin 'ya'yansa. Auren mata huɗu ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi har mu koma ga Allah. Wannan ba zai dogon magana ba. Haihuwa ba 'ya'ya 40 kadai za mu haifa ba, idan 100 Allah ya ba mu za mu haife su, amma za mu kula da yaran, ba za su yi bara ba. Ita wannan yarinyar da za a gaya maka tarihinta da abin da ya kai ta ba, wannan abin da take ba abu ba ne mai daɗin faɗa. Kuma wannan ba aikin malami ba ne mai karantarwa. Ana ganewa? Da za a gaya ma abin da ya janyo wa yarinyar nan faɗawa halin da ta faɗa na shiga fina-finai, ko ba haka ba? Ita ma abin da ya jefa ta, ai irin ita ma victim ce ta irin rashin kulawa ko samun kai a cikin halin wahala. Ba zan so sai na kawo kissa ba, ba amfani. Amma me nake so in ce, ita ma ai ba cikin daɗi take ba. Matar da take yawo cikin maza kullum, wannan ya jagwalgwala ta nan, wannan ya taɓa ta can, ta tsalle-tsalle da maza, aka ga ba halin ƙwarai take ciki ba. To amma kaga ta fito tana sukan musulunci: ku daina auren mata huɗu, ku daina haihuwa yaya guda 40. Ban san nawa take so a haifa ba, amma dai mu ba za mu daina haihuwa ba, domin haihuwa mu a wajenmu haihuwa alkhairi ce. Ko ba ga ba? A'a, duk wanda ya ga duniyar nan an yawa, ya taimake mu ya rage kansa. Ko ba ga ba? Ka ɗan rage kanka kawai. Wallahi jama'a, abubuwan nan suna damun mu ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Kana ginawa wani yana rusawa, kana ginawa wani yana rusawa. Masu gina tarbiyya sun yi kaɗan, masu rusa tarbiyya sun yi yawa. Ko a cikin huɗubar satin nan na ambaci wannan. Wallahi da gwamnati za ta sa kuɗinta a cikin tarbiyya, wallahi ba za a samu yawan bandit ba, da ba za a samu matsaloli ba. Tun yaran na firamare za a tare su. Amma gwamnati ta cire hannunta a tarbiyya, muna shan wahala.